A to jama'a, barkanmu da shiga watan azumi, watan Ramadana, da fatan Allah ya ba mu ikon gabatarwa, Ubangiji Allah ya sa mu dace. Amin. To sai dai kuma a nan haka zunzurutun gumurzun gurguzun da ake gwabzawa a yanzu haka ya zarce na baya. To toro tito, to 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 to, ƙaƙa ƙara ƙaƙa, kai, kai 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 kai. To shin wai kai jama'a, kuna tune da irin tarin buƙatun da zaman taron muhawara na ƙasa ya dirde a wancan mako da ya gabata, ɗauke da tarin shawarwari da buƙatu waɗanda a cikinsu akwai maganar ba da shawara ta neman samun ƙarfafa matakan yin shari'a a cikin yanayi mai inganci cikin wannan ƙasar, inda ma idan kuna tune zaman taron muhawarar ya buƙaci a bankaɗo waɗansu tsaihin dosiyan almandahana irin su dosiyan Uranium Gate, MDN Gate, dosiyan Mangorebun, dosiyan ɗan bagazan da dai sauransu. Ana nan sai gashi jaridar Lokanar Libere ta ce ministan tattalin harkokin shari'a a nan gida Nijar, Aliyu Dauda, ya umarci mayya-mayyan alƙalan shari'a, mayya-mayyan kotunan shari'a da su gaggauta, su hanzarta, su tunkari ayyukan shari'ar bincike akan duk wata alamar wacaka, dosiyan rummace, tarin dosiyan birkiɗoɗoniya da dukiyar ƙasa da aka yi, a shiga aikin binciken da shari'a ba wasa. Jarida ta ce tuntuni minista ya aika takardun buƙata na bayar da umarnin a gaggauta soma ayyukan shari'ar irin waɗannan ƙazamman dosiye. Jaridar har ma wani hoton kwaikwayo ta bugo akan shafin da na farko dangane da wannan batu. Ga hoton kwaikwayon, ga ministan shari'a Aliyu Dauda nan ɗauke da tarin dosiyan kacaka da aka yi da dukiyar ƙasa, ga yanan tsaye a cikin buran shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Ga hoton kwaikwayon, ministan shari'a Aliyu Dauda ya ce wa Tchiani, "Excellence, gani nan da an ga dosiye na ɗauko sama da dosiye guda 100 na murɗiya da aka yi da dukiyar ƙasa. In shi na nace in kawo maka ka duba kakana za a yi." Sai shugaba Tchiani ya ɗaga hannu ya ce, "Kai Aliyu, Aliyu, kai ne ministan shari'a, ka je zuwa aikinka, na riga na baka wuƙa na baka nama, to sai dai ina buƙata abu doka kuma a yi adalci." Ga hoton kwaikwayo na jaridar ta Lokanar Libere. Yayin da kana ganiwa a nan haka matar tsohon shugaban ƙasar Nijar Margayi Ibrahim Ba'are Mai Nasara, cewa da Aisa Clemens, ta yi magana wato biyo bayan bayyanar buƙatar sakamakon zaman taron muhawara na ƙasa da aka yi a 'yan kwanakin nan, wanda a ciki akwai maganar buƙatar babbako dosiyan shari'a na kisan gillan da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar Nijar Margayi Ibrahim Ba'are Mai Nasara. Jaridar Leopold ce ta bugo wannan labarin a wannan mako. Jaridar ta ce to jin hakan ne ke da wuya sai matar tsohon shugaban ƙasar Clemence Bare ta sanar da farin cikin jin wannan labari, ita da iyalin margayin baki ɗaya. Jaridar ta ce Clemence Bare ta ce tun ranar 9 ga watan Abril 1999, shekaru 26 kenan, ta ce wannan ne karo na farko da iyalin margayi Ba'are Mai Nasara suka soma jin anniya ta farko wadda ta so sa musu rayuka, wato ganin cewa ga alama za a soma bin hanyar samun damar bayyanar gaskiyar abin da ya faru a game da afkuwar mummunan kisan gillar da aka yi wa mijinta. Jaridar ta ma yi tuni da ranar 9 ga watan Abril kin 1999, ta ce a wannan rana ne a tsakiyar ranar Juma'a, a lokacin da tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Ba'are Mai Nasara ke shirin shiga cikin jirgi ne, jirgi mai sabkar angulu, ta ce a nan ne sojoji suka buɗe mishi wuta, ya riga mai gidan gaskiya nan take, da shi da waɗansu mutane guda huɗu. Jaridar ta ce ana nan sai aka ji firaminista na lokacin, tsohon firaminista Ibrahim Hassan Mai Yaƙi, ya fito ya bayyana cewa wai wani haɗari ne ya wakana, ya ce accident malheureux ne. Malam, tsawon kwanaki 3 gawa Ibrahim Ba'are Mai Nasara ta yi tana jagorancin wannan ƙasa. Da kai dai malam, sai a ranar 11 ne ga watan Abril kin na wannan shekara aka ga bayyanar majalisar sasanta 'yan ƙasa, Conseil de Reconciliation Nationale, a jagorancin kwamandan Dauda Malam Wanke, cewa shine shugaban ƙasa na lokacin. Shi firaminista na lokacin Ba'are Mai Nasara aka maida shi a saman kujerar shi ta firaminista. Ta ce kai da malam, tun a wannan lokaci ne Iyali, 'yan uwa, dangi na marigayi Ibrahim Ba'are Mai Nasara suka yi ta yin faɗi tashin neman sanin hanyar da za su bi na a ga cewa an yi shari'a akan wannan sha'ani, hakan bata samu ba. Kai dai ta ce sai a ranar 10 ga watan Afril 2014 ne matar tsohon shugaban ƙasa Bare Clemence Aisa ta ɗauki wannan ƙara ta kai ta gaban kotun shari'ar sai dai yawo, inda a can ne aka yi maganar biyan kuɗin diyya. To abin tambaya dai a nan yanzu haka shine, da yake a yanzu zaman taron muhawara da aka yi ya ɗaɗɗako buƙatar yin shari'ar akan wannan zancen, yaya za ta kasancewa kenan? Amsa a gaba a jaridar ta L'Epoque. Yayin da kuma idan muka karkato akalar shirin nan haka a game da batun halarar ministoci mambobin gwamnati a gaban 'yan jarida na kafar RTN, inda ministocin suke yin bita na irin tarin ayyukan da suka yi tun bayan da shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya damƙa masa amanar jagorancin ofisoshin ministoci. A cikinsu a wannan mako ministan tattalin harkokin kasuwanci Saidu Asman ya bayyana a gaban 'yan jaridar na RTN. A tsanake dalla-dalla ministan harkokin kasuwancin ya babba da bayanai na kaɗan daga cikin irin tarin ayyukan da wannan ofishin minista ya yi a tsawon wannan lokaci. A tubarikalla, tare da zurfin tunani, dogon tsinkaye da babban burin da shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya sa a gabansa na faɗika tashin ganin an samu kyakkyawan sauyin tafiya na harkoki a cikin wannan ƙasar. To lalle dai kan malam a dai wannan fannin na harkar bunƙasa harkokin kasuwanci, samun rahusar kayayyaki da samun sauƙin rayuwa a fannoni daban-daban, sai a yi wa wannan ministan harkokin kasuwanci Saidu Asman jinjina ta musamman, wato ganin irin jajircewa da ya yi tare da makarrabansa ma'aikatan ofishin ministan. Ƙwarai kau, tarin abubuwa daban-daban ne suka bayyana, kama daga wannan kyakkyawar anniya wadda gwamnati, wato wannan ofishin minista ya sawa gaba ta neman samun damar farfado da manyan kamfanoni da manyan masana'antu a cikin wannan ƙasa. Kamfanoni da masana'antu ɗaya bayan ɗaya guda 39 gwamnatin ta sa aniyar farfado da su, waɗansu kuma ana gina su, waɗanda a ciki tuni kamfanoni da masana'antu guda 10 an farfado da su, waɗansu an gina tuni suka riga suka soma ayyuka. Akwai waɗansu kamfanoni guda 13 waɗanda su kuma a yanzu haka suna kan hanyar kahuwa. Kana ma'aikata 'yan Nijar, ma'aikata masu aikin dindindin 2,889 za a ɗauka aiki. Ga kuma wannan fannin samun ragowa sassaucin farashi da aka gani ga ababe daban-daban na buƙatun rayuwar al'umma, kama daga ragowa akan farashin tankin siminti, da samun ragowa akan kuɗin man fetur, da samun ragowa akan cimakar shinkafa da dai sauransu. Wannan ofishi na ministan harkokin kasuwanci ya yi abin a zo a gani. To ga ma wani da ya yi abin a zo a ganin nan haka, cewa da Etablissement SMK Maraɗi. Masha Allah, Etablissement SMK wanda kamar dai kowace shekara a albarkacin watan azumi, watan Ramadana, yakan yin sassauci kan farashin buhun shinkafa ɗan kilo 25, riz thaïlandais 25% farar shinkafa ta cikin buhu na kilo 25, da riz indien parabole 5% jar shinkafa ta cikin buhu ɗan kilo 25, kowane buhu akan kuɗi sefa jikka 12.5. Malam, ka zaɓi buhun da kake buƙata ka ɗauka ka kai gida ka biya buƙatun iyali. Etablissement SMK wanda yanzu haka al'ummar ƙasa tana can, Maraɗawa suna can, sai ta ƙara zambaɗa mashi albarka da yin godiya suke ta yi. Wato garaɓasa ce, rangwame ne wanda ya soma tun daga ranar 26 ga watan Fabrairu wanda ya shuɗe sai zuwa ƙarshen watan azumi, watan Ramadana, da yarda Allah. Kuma tuni Etablissement SMK a Maraɗi sun kawo isasshen shinkafar, wadatattar shinkafa, farar shinkafa, jar shinkafa a wadace dan al'umma har zuwa ƙarshen watan azumi, watan Ramadana. Za a samun biyan buƙatar shinkafa a sauƙaƙe a Etablissement SMK a Maraɗi, musamman ma dai a cikin wannan watan azumi, inda al'umma ke buƙatar samun wadatar cimakar. Gashi ko daman kau kasan a koda yaushe malama idan suna yin wa'azi suna faɗin duk mutumin da ya tausaya wa al'umma, Allah zai tausaya mishi. Kaga kenan abu ya zo daidai, wai mai ido guda ya leƙa shantu. Ƙwarai kau, yo a gurin Etablissement SMK alƙawali azumi ne, idan suka ɗauka sai sun kai. Ayo irin waɗannan 'yan kasuwa sai Alhaji Sabi Musa Kalla su ne ake alfahari da su. Galma mai faɗin sarar ƙasa, haƙuri gando annabi, manomin ka baya nadama, kana baya fatara. Wato ga dai irin wannan dogon tsinkaye da yayi da kuma tausayawa al'umma, 12 500 malam buhu, billahi lazi. Etablissement SMK suna nan a Maraɗi, dab da babbar ƙofa ta shiga makarantar Lycée Technique ta Maraɗi. Masha Allah, masha Allah. To daga nan kuma sai a makon gobe idan fa Allah yayi.